Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da war haka, sanumu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo muku labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahoton mana guzaran gobe alkiyama, za ku ji abin da ya fi komai ƙaunarka idan aka saka ka a kabari. Allahu Akbar. Za kuma ku ji wasu shawarwari daga Malam Shu'aibu mai dalilin aure ga ‘'yan mata da samari.
Mai ɗaya ya daure ya yi biyu, mai biyu ya yi uku, mai uku ya kulle ya yi huɗu. In dai Allah ya baka ikon hakan, to a yi hakan.
Allahu Akbar. Kullum nafsin za'iqatul maut. Basarake ɗan sarki da ya fi kowane basarake daɗewa a fada, yanzu haka dai ya amsa kiran shugaban sarakuna.
Ko a ƙauye ko a birni, babu wanda ba zai mace ba.
Allahu Akbar. Hukumar Hizba da ke can ƙaramar hukumar Kura ta yi nasarar damƙe wasu matasa da suka ɗaura aure bisa sadakin wayar salula.
Wannan abun da muke kallonsa, kamar da na faɗa, wasan yara ne, kuma za mu ɗau mataki na gabatar da waɗannan mutane a kotu.
Tarkash waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Ya fito amare yan mata, ku neme shi da hanzari.
Tabbas, shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa, su kurkucewa, taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash da sanya gashi ya laushi, lukui-lui, lumus tubus, kuma ya tsaye, tsini, ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi yan Soso.
Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi.
Ko kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi. Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga.
Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaida Street.
Ko kuma a sami ma'alamar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito amare yan mata, ku neme shi da hanzari.
A madadin jagorancin haɗe da ƙungiyar masu maganin gargajiya ta ƙasa reshen jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bayan Arab Dan Sokoto da mataimakansa na musamman, musamman Alhaji Yawurma, Alhaji Sabo Sale da kuma ESCO na wannan ƙungiya gabaki ɗaya da ciyamomin mu na 44 local government, muna mika alhinin mu da ta'aziyyar mu ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano da mataimakinsa, da mai girma mai martaba sarkin Kano, da mai martaba Sarkin Rano, da mai martaba sarkin Karaye, da ƴan uwan waɗannan bayan Allah da wannan mahalba da wannan ibtila'i ya faɗa musu a wannan garin Ido. Ubangiji Allah karɓi shahadar su, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna makoma. Muna sake mika ta'aziyyar mu ga ƙungiyar maharba ta jihar Kano da duk wani maganin gargajiya yake jihar Kano da arewacin Najeriya. Muna fatan cewa Ubangiji Allah ya gafarta mu waɗannan ƴan uwa namu, Allah ya sa aljanna makoma su. Muna kuma ƙara godiya ga gwamnati domin matakin da ta ɗauka na ba sani ba sabo na bibiyar haƙoƙin jinin waɗannan ƴan uwa namu. Ubangiji Allah ya bata nasara. Muna tare da gwamnati kuma za mu goya mata baya 100%. Allah ya gafarta musu. Mun gode. Assalamu alaikum.
To madalla. Ma sauraro, kamar kullum, bara ya mami ya yi labulan shirin da rahoton na guzaran gobe alkiyama, inda a yau za ku ji abin da ya fi komai ƙaunarka idan aka saka ka a kabari. Malam Ɗayyabu, wani abu ne wannan?
Imamul Bukhari da Muslim da Ahmad da Tirmizi da Nasa'i su rawaito hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu uku ne suke raka mamaci, ma'ana zuwa kabarinsa, da iyalinsa da dukiyarsa da ayyukansa, sai biyu su dawo su bar ɗaya, wato iyalansa su dawo, dukiyarsa ta dawo, sai aikinsa ne kawai zai tsaya tare da shi. Don haka ne tunda aikinka ne kawai zai iya tsayawa tare da kai, to shine yafi komai ƙaunar.
Ka idan ka shiga kabari. Mu sani, wanda duk ya san cewar aikinsa shine ya fi komai sansa, to zai daure ya yi ta ayyukan kirki waɗanda za su zauna tare da shi a rayuwar kabari a lokacin da iyali da dukiya suka guje shi aka tafi rububin waye zai mallake su. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Sannu malam, Allah kuma ya sa mu dace. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama, masu sauraro, bari mu kalli babban rashin da jihar Kano ta yi na rashin uba kuma jagora a masarautar jihar Kano, ma'ana dai Alhaji Abbas Sunusi, basarake ɗan sarki, ya riga mu gidan gaskiya. An kuma yi jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Ruwan Idris Malikawar Garu ya haɗa mana rahoto game da rayuwar basaraken Alhaji Abbas Sunusi.
Masu mulki da gamawa za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba.
Allahu Akbar, dukkanin mai rai da mamaci ne. Jihar Kano ta yi gagarumin rashi na ɗaya daga cikin dattawa kuma uba, Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi, wanda ya rasu a daren Talata nan da ta gabata. An dai haifi marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi a garin Bichi, shalkwatar karamar hukumar Bichi da ke nan jihar Kano a shekara ta 1933. Ya kuma fara karatun harkokin firamare a makarantar elementary da ke Ƙofar Kudu a fadar mai martaba sarkin Kano a shekara ta 1944. Daga nan kuma ya wuce makarantar middle school wadda yanzu ake kira kwalejin Rumfa a shekara ta 1948. Marigayi Galadiman Kano ya yi karatun harkokin addinin Musulunci a gidan mahaifinsa, marigayi mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na ɗaya. Marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi an naɗa shi a mukamin hakimi a shekara ta 1959, inda mahaifinsa marigayi sarkin Kano Khalifa Sunusi na ɗaya ya naɗa shi a matsayin sarkin dawakin tsakar gida kuma hakimin Ungogo. Ya riƙe wannan mukami har zuwa lokacin da aka ɗaga likafarsa zuwa matsayin ɗan iyan Kano, wanda ya ci gaba da riƙewa a matsayin hakimi a shekara ta 1962. A lokacin kuma mai martaba sarkin Kano marigayi Muhammadu Inuwa shi ke sarautar Kano, wanda ya riƙe wannan mukami har zuwa lokacin marigayi mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, wanda ya naɗa shi a matsayin wamban Kano. Marigayi Galadiman Kano ya ci gaba da riƙe mukaminsa na wamban Kano kuma babban ɗan majalisar sarki har zuwa lokacin da mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu da ke a matsayin sarkin Kano halin yanzu ya ɗaga likafarsa zuwa mukami mafi daraja na hakinci a masarautar Kano, wato Galadiman Kano, mukamin da marigayi Alhaji Abbas Sunusi ya riƙe shi har zuwa rasuwarsa a Talatan nan da ta gabata. An da ya ɗaga likafar marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi zuwa mukamin Galadiman Kano ne bayan rasuwar marigayi Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim. ‘Ya'yan sarki da sauran masu riƙe da mukaman sarauta kan yi wa marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi kirari da cewa mama 'yan sarki, saboda irin yadda yake da kasaita da gudanar da al'amuran mulki da haƙuri da juriya da tafi da al'amura na mulki kamar yadda ya kamata. Marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi ya rasu ya bar 'ya'ya 40 da jikoki da dama. Kuma bayan kammala jana'izarsa wadda aka gudanar a Ƙofar Kudu da ke fadar mai martaba sarkin Kano a nan cikin birnin Kano, mun tuntuɓi wasu daga cikin 'yan uwansa, inda ɗaya daga cikin ƙannansa kuma hakimin Rimi, sarkin Sullubawan Kano Alhaji Idris Sunusi Bayero, ya bayyana marigayi Alhaji Abbas Sunusi Galadiman Kano da cewa mutum ne jarumi mai haƙuri da juriya da kuma zumunci a tsakanin 'yan uwa.
Ya ne shakikinsa ne, mun daɗe da marigayi, kuma duk wata hidima ta shi ya zama uba ba ma yaya ba, domin duk wata hidima ta da duk harkata ta haya-haye da wani abu ina yi masa ɗan mori a gidansa nake yi har Allah ya kawo da lokacin da ya kawo ya yau tare, kuma duk wani abu nasa da mu ake yi. Allah ya gafarta masa. Shawarar da za mu bayar ita ce da mu haɗa kawunanmu, domin wannan haɗin kan shine zai kawo mana ci gaba kuma ya kawo mana ɗaukwakuwar wannan gida namu, gidan Dabo. Rarrabuwar kan nan da muke da ita ba za ta zame mana alheri ba. Wannan rasuwa ta zame mana izina dukkanmu gaba ɗayanmu, ta zame mana darasi, ta zame mana jarrabawa a wajenmu, domin mu kula da yau, mu kula kuma da harkar rayuwa, mu kula da harkar zumunci. Galadiman Kano mutum ne mai zumunci, ya riƙe 'yan uwa, ya riƙe mutanen sarki, ba wanda bai riƙe ba. Alhamdulillah, Allah ya sa yanda ya yi wannan zumunci, Allah ya sa zumuncinsa ya same shi a gidan aljanna.
A nasa ɓangaren kuwa, babban yaya ga marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi, wato Alhaji Haruna Rashid Sunusi Bayero, ya bayyana marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi da cewa mutum ne mai haƙuri kuma wanda ya sadaukar da kansa wajen hidimta al'umma, musamman al'amarin da ya shafi masarautar Kano. Ya kuma bayyana rasuwarsa da cewar ba wai kawai 'yan uwansa wannan rasuwa ta shafa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna ilaihi raji'un. Wannan abu daga ubangijin Allah yake. Allah ya karɓi bawansa, sai masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zama da muka yi da shi da raguwan su a yau ba tafiya bai ba mu ba, a matsayin shi ne shugaba a gidanmu. To gashi Allah ya ɗauki ransa, ya kuma gare shi, sai mu ne masa gafara, Allah ya gafarta masa. Amma Galadima dai mutum ne mai son zumunci da raguwan su wannan su har iyakacin wannan su tun muna yara muka yi wannan su, kusan dai mu da muke da shi. Amma alhamdulillah, alhamdulillah, da koma su kuma ubangijinsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ba shi gidan rahama da Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da za ci wannan ba mu kaɗai abin shawa ba, ya shafi dukkan jama'a na birnin Kano da kewayenta. Mu da mu dai addu'a ta mai addu'a, Allah ya gafarta masa, ya ba shi rahama, shi ne abin da muke wajen masa.
An da kai kushewar marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi zuwa makabartar Gandun Albasa da ke nan cikin babban birnin jiha, inda aka yi masa kabari. Marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi ya kwashe shekaru 66 yana riƙe da mukamin hakinci a masarautar Kano. Addu'ar taska a nan shine Allah ya ji kan marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi da dukkanin 'yan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani mu tashi da shi a ranar sakamako. Rulwani Idris Malika Garu, Taskar Labarai.
Ko a ƙauye ko a birni babu wanda ba zai mace ba.
To ya Allah, ka jaddada rahama a kabarin marigayi Galadiman Kano, mutumin da ya shafe shekaru yana amfanar da al'ummar jihar Kano baki ɗaya, Allah ya ji kansa, tare da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Har ila yau kuma, mun samu rahoton rasuwar ɗaya daga cikin jigajigai a wannan jiha, wato dai Alhaji Sani Dawaki Gabasawa, wanda shi ma ya fama da rashin lafiya, yanzu haka dai ya koma ga Ilahu Sarki Wahidul Qaharu. Allahu Akbar, Allah ya gafarta masa, ya baiwa iyalai da ‘yan uwa haƙurin jure wannan rashi da aka yi. Kafin dai rasuwar Alhaji Sani Dawaki Gabasawa, tsohon shugaban hukumar fansho ta jihar Kano ne, kuma tsohon babban sakatare ne a ma'aikatar yaɗa labarai da ke wannan jiha. Kazalika kuma basarake ne, hakimi a ƙaramar hukumar Gabasawa. Allah ya ji kansu, ya gafarta musu. Idan ta mu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da kyau da imani. To masu raro, daga wannan kuma bari kai tsaye mu leƙa hukumar Hizba da ke ƙaramar hukumar Kura. Hukumar dai ta yi nasarar damƙe waɗancan matasa da suka aikata wancan aure na gangan bisa sadaki da wata wayar salula da aka miƙa a matsayin sadaki da kuma bata shige ₦20,000 ba. Matasan dai guda biyu sun haɗa da Yusuf Haƙila Hamisu da ke ikirarin shine ango, sai kuma wanda yake ikirarin shine waliyin amarya, Faruku Lawan Yusuf. Sai dai kuma an ce babu dangin iya babu na baba tsakanin wannan amarya da wannan waliyi nata. Haka kuma an ce haka kurum cikin dare suka haɗu har da ita wacce ke ganin amarya ce mai suna Sadiya Isa, dukkaninsu kuma an ce ‘yan asalin ƙaramar hukumar Kura ne, unguwar Alƙalawa, suka gudanar da wancan aure na gangan ba tare da sanin iyayensu ba, wanda kuma suka gudanar a daren Talata. Tun kuma kwamandan Hizba Ustaz Ali Alƙasim ya miƙa su gaban kotun shari'ar musulunci ta Garin Malam. Ga kuma yadda wakilin Murtala Ubanu Hukura ya zanta da kwamandan na Hizba da ke ƙaramar hukumar ta Kura kafin dai tafiya zuwa kotun.
Kuma dole a ɗau mataki a dawo da mutane kan hanya, domin addinin musulunci ba addini ne na wasa ba. Domin in Allah madaukakin sarki yana aiko manzanni daban-daban daban, har aka aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka kawo mana shari'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ya aure yake, yayi kamata ya aure, yayi kamata a bi tsarin yadda za a nemi aure. Sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan wannan, kaga abu ne wanda zama to keta haddi na shari'a musulunci. Kuma wannan hukuma ta Hizba an kafa ta ne akan doron tsari na addinin musulunci. Wannan abun da muke kallon sa, kamar da na faɗa, wasan yara ne, kuma za mu ɗau mataki na gabatar da waɗannan mutane a kotu.
To shi ma dai yayan wannan amaryar gangan da ke unguwar Alƙalawa a can ƙaramar hukumar ta Kura ya yi ƙarin bayani kafin dai shugaban hukumar Hizba ya tura su gaban kotun.
Labari muka ji an ce an ɗaura wancan aure ita da wani, gwamnati ta ɗauki mataki a kansu ta saboda nan gaba, saboda kawai wani ma ya ƙara zuwa ya ce zai kwatanta ko zai kwatanta.
To Allah shi kyauta ya kuma shirya al'ummar musulmi baki ɗaya. Masu sauraro, a nan kuma wasu shawarwari ne suka ɓulla daga bakin Malam Shu'aibu mai dalilin aure game da yanda auratayya take a halin yanzu, musamman ma dai yanda ya ce mai ɗaya ya ƙara, mai biyu ma dai ya ƙara, mai uku shi ma dai yana da damar ƙarawa ya ƙara. Ga dai Malam Shu'aibu.
Mai ɗaya ya daure ya yi biyu, mai biyu ya yi uku, mai uku ya kulle ya yi huɗu. In dai Allah ya baka ikon hakan, to a yi hakan. Sabida alhamdulillahi mata sun yawaita hannayen masu dalilin aure, zawarawa kuma da 'yan mata, 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan talakawa, duk da kasancewar 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfin sun ɗan fi yawa, 'yan matan da kuma zawarawan. Saboda haka do Allah ina kira ga mazaje da wanda Allah ya bashi iko ya daure ƙarin aure. Mata kuma a rage buri. An sani babu bakin da baya so ya ji daɗi sai dai Allah bai bashi ba, amma a duba yanda rayuwa take, a duba mutum mai mutunci, mai sana'ar da zai riƙe mace a aura.
To Allah shi kyauta. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Rabbana ya ƙara yi masu tara kadimul hadisi na Gerawa.
Shugaban rukunin daraktocin Gerawa Group of Companies da suka hada da Gerawa Rice Mills da Gerawa Oil Mills da kuma Gerawa Global Engineering Construction GMD, Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa na farin cikin mika saƙon barka da sallah ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ɗaukacin ma'aikatan kamfanin da abokan mu'amalar kasuwanci, malamai, 'yan kasuwa, 'yan jarida da kafatanin al'ummar musulmi, da fatan Allah ya maimaita mana. Wannan saƙon goron sallah ne daga shugaban rukunin daraktocin Gerawa Group of Companies GMD, Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa.
Girgije makunshin alkhairai, baba arzikinka na Allah ne, Rabbana ya ƙara yi masu tara kadimul hadisi na Gerawa.
Tubar kamar dawa, da yake kuma muna huɗu ga sallah, har yanzu dai matasa na ci gaba da ɗanɗasa ado da kuma fesa kwalliya domin dai burge saurayi, shi kuma saurayin ya burge budurwarsa. Wani lokacin ma dai akan ƙulla soyayya har ta kai ga aure, duk da dai an ce ba a budurwa ranar sallah. Taska ta kuma tattauna da wasu samari da 'yan mata domin jin ko yaya sallar bana ta kasance a gare su.
Sunana Adamu Suleiman Dan Aska. Abubuwa da suka faru na shirin sallah, mun gode Allah. Kamar yadda aka saba duk shekara, an dan taya aiki kafin tafiya Idi, mun je mun dawo da mu da yara da uwar gida, kuma an dawo an dan rarraba abinci kamar yadda aka saba. Mu ma mun dawo mun ɗebi na mun fita wajen abokai da yan uwa, an zauna an ci an yi shidima kamar yadda aka saba duk shekara. Alhamdulillah, abubuwa sun yi sun yi sun yi, mun gode Allah.
Sunana Muhammad Madaki, wanda aka fi sani da Excellence. Bikin sallah, abin da za mu ce sai dai mu ce muna yau Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci muna raye. Sallah alhamdulillah, ai babban jin daɗi shine da Allah ya kawo mu raye, Allah ya nuna mana wannan lokaci. Kuma kama shekarun baya ƙasar ce ta canza. Me ya canza? Yanayi da mutane suka tsinci kansu. Yanzu abin da yake damun mutane shine ya za a yi su surviving da iyalansu da abubuwa, ga shi hidimar sallah, tsadar rayuwa da mutane suka tsinci kansu. To shi yasa sallar ta zo.
Sunana Salisu Abdullahi. Gaskiya cikin ikon Allah wannan shekarar an yi sallah cikin ƙoshin lafiya, duk da na yi tsammanin ganin mutane da yawa suna cikin walwala da farin ciki, ganin mutane sun sa sabon kaya wadda ba mu yi tsammanin hakan ba, amma mutane sun sa kaya suna walwali da kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku har zuwa kwana huɗu mutane suna ta gudanar da bukukuwan sallah. Wannan ne yake nuna cewar an yi sallah cikin farin ciki da ƙoshin lafiya.
Su ma dai wasu 'yan dugui-dugui matasan gobe sun bayyana farin cikinsu game da wannan sallah ta bana.
Isan.
Gashi kin zo yawon sallah, ya sallar ta zo miki?
Ni kam na ji daɗin sallar nan tun da muna zuwa gidajen 'yan uwa muna ta samun kuɗi.
Sunana Umar Abdullahi.
To ga shagulgulan sallah ne ana ta yin sa, ya sallar ta zo maka?
Sallah ta zo min lafiya kalau, gashi nan ma na zo gidan kanin babanmu ni da ƙannena. Sai dai Allah ya maimaita mana.
To wannan kenan. Masararo, zumunci dai aka ce a ƙafa yake, yanzu haka dai wasu matasa mace da namiji sun yo takakkiya har ɗakin mu na Taska Sun kuma bayyana mana cewa gani fa ya kori ji, shine da ya kawo su wannan gida na Rediyo Kano, ga kuma yadda suka tattauna da Abban Muhammad Farid da kuma Halimatu Sadiya.
Maryam Sani Ahmad.
To Maryam Sani, daga ina kika zo?
Daga Hotoro Walawai.
Ina kuka zo nan?
Gidan rediyon Kano.
To me kuka zo yi?
Zuwa muka ziyara gurin rediyon Taska.
Ɗakin Taskar Labarai kuka kawo ziyara?
Eh.
To me yasa kuka kawo ziyara ɗakin Taskar Labarai?
Shirin da suke yi ne yake burge mu.
Shirin Taska?
Mm.
To me yake burge ku a shirin Taska?
Da guzurin ƙoba alƙiyama, sai labaran da suke kawowa na wannan na ban tausayi da na jin daɗi.
Dawa dawa kika sani a cikin Taskar Labarai?
Malam Ɗayyabu na mai mai Rano, sai kuma wannan na Gura na
Abubakar Abdulkadir Ura.
Eh, sai shi.
Sai wa kuma?
Sai wani shi ma a Hotoron da yake, Aminu Umar Hotoro.
Kina so ki zama 'yar jarida?
Ina so in zama 'yar jarida.
Me yasa kike so ki zama 'yar jarida?
Saboda wallahi shirin da suke yi ne yake burge ni.
Idan kika zama 'yar jarida, me za ki fi mai da hankali a kai?
Zan mai da hankali in dinga yin labarai.
Ya sunanka?
Daura Sani Ahmad.
Daga ina?
Daga Hotoro.
Ina kuka zo nan?
Gidan rediyon Kano.
To me kuka zo yi gidan rediyon Kano?
Mun zo kawo musu ziyara.
Me ja hankalin ku ku kawo ziyara gidan rediyon Kano?
Saboda shirin da suke yi yana burge mu.
Kamar wani shiri ne fi burge ka a gidan rediyo Kano?
Wannan Taska.
Kana jin Taskar Labarai?
Ina ji.
To da me da me kake ji a shirin Taskar Labarai?
Ina jin tasbir.
Me ya fi burge ka a cikin shirin?
Abin da ya fi burge ni tasbir ɗin da suke yi, kuma suna sadar da yara.
Wa da wa ka sani a Taskar Labarai kake jin muryarsu ko kana jin sunansu?
Na san Umar Hotoro, na san Malam Ɗayyabu.
Sai wa kuma?
Shikenan.
Kana so ka zama ɗan jarida?
Ina son na zama.
Me yasa kake so ka zama ɗan jarida?
Saboda abubuwan da suke na burge mutane, na ba wa yara mamaki.
Idan ka zama ɗan jarida, me za ka fi mai da hankali a kai?
Jarida zan fara yi.
To an gaida Nura. Bayan Allah, da fatan kun koma gida lafiya, Allah kuma ya bar zumunci. Kafin mu kai ga saƙonnin wasu daga cikin masu sauraro, a nan kuma baiwar Allah nan mai larurar ƙafa, wato dai gurguwa, wacce ta zo neman gudunmawar keken guragu a gurin bayan Allah masoya annabi. Yanzu haka ma iya cewa kakarta ta yanke saƙa, domin ko wani ɗan uwa sarkin guragu na Ringim da ke can jihar Jigawa ya ji kokenta, ya kuma share mata hawayenta, ya gwangwaje ta da sabon keken guragu. Amma da ya ce ta tura shaƙiƙinta ƙaramar hukumar Ringim domin ɗauko mata wancan keke. Sarki Allah ya biya ka da gidan aljanna, Allah kuma ya saka da alkhairi, ya kawo irin kudubunnai a cikin al'umma. To bari kuma makarkare da gaisuwa ga masu bibiyar shirye-shiryen shirin namu na Taska, farawa da maman Ammar mai icen ‘yan gayu Tudun Murtala, da kuma maman Malam ‘yar Aduwa Kwatas layin makarantar Hasina, sai kuma baba ta Goggo da ke can ƙaramar hukumar Minjibir, da Alhaji Buba Ado Minjibir mai unguwa, da Abdulrashid Isa Ado, da Yusuf Isa Ado, sai kuma mai bibiyar shirin namu a koda yaushe Ibrahim Barga Kunduwawa hayaƙi baka ɓuya. Dukkaninku mu ne muku fatan an yi sallah lafiya, Allah ya bar zumunci. Duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan makab ɗauka muryoyinsu, Ralwan Idris Malikar Garu, Nura Isa Ado, su ne suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Kusan Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, bisalam.